Taurari. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ishaq Ismail Aliyu ke muku sallama ta cikin shirin Taurari. Shirin Taurari shiri ne da yake tattauna da mawaƙa, marubuta, masu shirya fina-finai. A cikin shirin namu na Taurari yau mun samu bakuncin wani shahararren mawaƙi. Ku biyo mu don jin da wani mawaƙi muka zo muku da shi yau.
So da daɗi a zuciya da ke na yi sabo, yar budurwa, rabo da ke ba zan jure ba.
So da daɗi a zuciya da kai ne sabo, saurayi na, rabo da kai ba zan jure ba.
Na yi nisa, kira in an yi bana waige, zuciyata so ya shige ni ya daddage, ya yi girma cikin jiki na ya kakkange, sai da ke zan yi sukuni, ga hannu na kirke ni.
Sai ka yi masu sauraro sallama tare da takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum. Sunana Abdurrahman Adam Sani, wanda ake kira Abdul A. Kofa. An haife ni a Kaduna State, Soba Local Government, amma na girma a Kano State, Bebeji Local Government, garin Kofa. A nan ne na yi firamare na, na secondary. Duk da ban kammala secondary ba, sai daga baya da na koma Kano cikin gari kenan, unguwar Dala Local Government, Goron Dutse. A nan ne na kammala secondary na, daga nan kuma shine sai aka ɗan shiga wannan sabga haka.
Abdul, za ga kowane mawaƙi akwai abin da ya ja hankalinsa ya shiga harkar waƙa. Kai wani abu ne ya ja hankalinka har ka fara waƙa?
To, abin da ya ja hankali na harkar waƙa, gaskiya tana burge ni ne, ina sha'awar yi. To ni ba damuwa ta wai ko in samu kuɗi ko wani abu ba, kawai ni dai a ce na yi waƙa, eh na yi waƙa, na ji daɗi na yi waƙa. To kawai abin da yake burge ni. Kuma lokacin ina supporting Nura M Inuwa, ina yin shi sosai gaskiya ba laifi. Waƙoƙin shi suna mun daɗi. To daga nan ne nima fa na ce bari in ɗan gwada yi. Shine kuma na gwada, akwai wani a lokacin a kasuwar Singa yana yin waƙa, amma shi yana yin waƙar Larabci ne. Sunan shi Abdulbari Abdullahi Adakawa. Yana yin waƙar Larabci. To za a yi wani ɗaurin aure a gidansu, sai ya yi min magana ce zan iya yin waƙar biki? Tunda na nuna mai ina son yin waƙa. Sai na ce eh zan iya. To ban sani ba zan iya ɗin ko ba zan iya ba. Kawai dai da karambani na ce eh zan iya. Na je na rubuto waƙa, muka je studio aka yi waƙa. A lokacin ban taɓa ganin su ya studio take ba gaskiya sai dalilin wannan waƙar.
Abdul A. Kofa, zuwa yanzu waƙoƙinka za su kai guda nawa?
Eh to gaskiya na ɗan yi waƙoƙin ba wani masu yawa ba ne ba, tunda yanayin dai rayuwa dai haka. Na yi waƙoƙi aƙalla za su kai kamar guda 50 ko 49 ko 51. Ba za dai su yi sama ko ƙasa da haka ba gaskiya dai.
Zuwa wannan lokacin wane nasarori ka samu a harkar waƙa?
Alhamdulillah, gaskiya na samu nasarori, musamman ina da abokai da kuma wanda su muna mu'amala ta kirki, gaskiya ba laifi, muna zumunci daidai misali. Sannan kuma akwai waɗanda sun san ni dalilin waƙa. Idan ka je guri ma misali, ko waƙar biki ta kai ka guri, idan ka je za ka ga an karrama ka, an mutunta ka dalilin waƙa. Sannan irin wani lokacin za ka ga wasu suna kiran ka kawai ku gaisa haka kawai baka san da su ba. To irin wannan ma nasara ce. Ko da baka samu wasu kuɗaɗe manya wani abu ba misali, shi mutunci mutunci ne gaskiya.
A duk lokacin da ka ji an ambaci nasara, an fuskanci ƙalubale a baya. Shin wani ƙalubale ka fuskanta a baya?
To gaskiya dai na fuskanci ƙalubale da farko, saboda lokacin da na fara ita mamanmu bata san na fara ba gaskiya. Tunda ba a guri ɗaya muke tare da ita ba, ita tana gida ni kuma ina Kano a zaune. To lokacin da na fara bata ma san na fara ba. Sai da wani ɗaurin aure ya tashi a nan gidanmu na Kofa kenan. To sai na yi waƙar biki. Da na yi waƙar to sai ne sai ta ɗan ji haushin abun a lokacin gaskiya, don ta mun magana in daina ma. To kuma daga baya dai can bayan ƙura ta lafa da kanta kuma sai ta kira ni.
Ta ce to shikenan, tunda dai na kana so, amma in alkhairi ne to Allah ya tabbatar. Tun daga nan na samu ƙwarin gwiwa har nake yi gaskiya.
Abdul, wane ne ubangidanka a harkar waƙa? Duba da gani kowa da irin ubangidansa, za ga ya zaɓi wani ɓangare ko in ce ubangida wanda yake irin salo irin na waƙoƙinsa. Kai wane ne ubangidanka a harkar waƙa?
Eh to, ni gaskiya idan ina da ubangida ba zai wuce shi wannan Abdul Barin ba. Tunda shi ne ya nuna min me ya kamata na yi a lokacin da za a yi bikin gidan nasu, ya ce na yi waƙar, tunda ban taɓa ganin studio ba gaskiya, ban san ya studio take a ciki ba sai ranar da zan fara waƙa. Na rubuta waƙa, muka je aka yi kiɗa, aka yi komai, sannan na yi waƙa. Aka tura min waƙa, muka dawo gida. Shi ne dai zan ce ga shi ne dai sanadiyyar fara waƙa ta gaskiya. Idan ma ina da ubangida to shi ne gaskiya.
Zuwa yanzu wata waƙa ce bakandamiyarka wanda idan ka kunno ko kuma ka ji ana ji za ka ji daɗi a ranka?
To ni ba zan iya cewa ga bakandamiyata ba gaskiya, saboda kowace waƙa da na yi ina son kayata. Amma dai dole za ka ji waccan ta fi kwanta ma, waccan ta fi kwanta ma, irin wannan dai. Gaskiya dai kowacce ina so, amma to.
Kowane ɗan adam a duniya za ka gani akwai irin abincin da ya burge sa. Kai wane abinci ne ya fi burge ka a duniya?
Ni dai abincin da ya fi burge ni gaskiya shinkafa da wake da mai da yaji.
Har jiki gaɓai suka ɗauka da ke na gaza ne rayuwa mai kyau mai tsafta ko mun tsufa.
Hausawa sun ce laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen shirin Taurari. Ku biyo mu wani makon domin jin da wani mawaƙi za mu zo muku da shi. A madadin wanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Ismail Aliyu, nake cewa mu kasance lafiya.
Kamar ka a raina babu so ya zamo mini jari. Riƙe linzami inda da ka shige zan fi ka kurfa kurfa.
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashar Sadiya Media Action TV, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.